Da ya zo Madina sai ya samu mutanen kirki, mutanen Ansar, kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta ce a cikin hadisin na Bukhari da Muslim. Kana li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jiranun min al-ansari, jiranu sidqin. Annabi sallallahu ya kasance da maƙwabta cikin mutanen Madina, maƙwabtan kirki. Kanat lahum nawa'ihu, sun kasance suna da raƙumma da suke zuwa ɗiban ruwa da su. In suka taci nonon raƙumman sai su kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin kyauta sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji daɗin maƙwabtaka da su. Nana Aisha take cewa jiranu sidqin, maƙwabta na kirki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don shi wata ran, kamar yadda Anas ya rawaito radiyallahu anhu, Anas bin Malik, hadisi na cikin Sunan Ibn Majah da isnadi ingantacce, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Madina kawai sai ya ga wasu 'yan matan maƙwabta ne suna waƙa, suna "Nahnu jiwarin min banin najjari fa ya habbaza Muhammadun min jari." Suna mu ne 'yan mata daga maƙwabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Banin Najjar, madalla da maƙwabta da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Watan maƙwabtan shi hajjin daɗi suke, suna murna, suna ce mu ne maƙwabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ta yi. Sai Annabi sai ya ce in ushidukum ushidullah anni uhibbukunna. Annabi sai ce ina shaida ma Allah cewa ina son ku. Watan soyayya da maƙwabta na yi da jin daɗin zama da su, su kawo mai kyauta, ya ba su kyauta, ya hana a cutar da su. Za mu ji a shirarruka na gaba yadda ya yi mu'amala da su, ya hana a cutar da hatta awakinsu, dabbobinsu, domin yadda yake zama na ƙwarai da su. Don haka Annabi sallallahu ya sha wahalar maƙwabtaka a Makka wajen su Uqba bin Abi Mu'aytin, wajen su Abu Lahabin, wajen sauran mutanen Makka, su Hakam bin al-As, bin Abil As, dukkaninsu kafin Hakam ɗin ya musulunta. Da ya zo Madina kuma sai ya ji daɗin maƙwabtaka da mutanen Madina. Hanna na Aisha ke cewa maƙwabta na kirki. Don shi Annabi sallallahu alaihi in ka diba hadisai ne dukkaninsu yana ƙarfafa muhimmancin maƙwabtaka da muhimmancin kula da maƙwabci. Wani mutum ya ce na zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni gani da wani mutum ya tsaya da shi suna magana, an daɗe suna magana. Bayan Annabi sassa ya gama sai ce ma Annabi sassa, amma wannan mutumin ya tsaye da kai kun daɗe kuna magana. Sai ce ka gan shi? Sai ce eh. Ya ce Jibrilu ne, ma zala yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarithuhu. Bai gushe ba yana ta yin wasiya da maƙwabtana. Ai Jibrilu ne tsaye sanda kaga yayi gaya min muhimmancin maƙwabtaka yake, yana bani shawarar in kula da maƙwabtana, har sai da ni yi tsammanin cewa zai ce in na rasu a ba maƙwabci na sulusi ko rubu'i ko nusufi ko thumuni. Wata sai ni tsammanin ce in an ni rasu maƙwabci na zai gade ni. Kaga duk wannan ya nuna me? Ya nuna yawan kula da haƙƙin maƙwabtaka da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga Allah ya ce yayi a cikin Alƙur'ani, sannan ga irin shi experience ɗin da ya samu na rayuwa, na mu'amala da maƙwabta, da waɗanda ya ji daɗin su da waɗanda bai ji daɗin su ba, da waɗanda yake buɗe baki ya ce ina shaida ma Allah ina son ku, da waɗanda zai cewa ya za ku yi haka, wanda zai cewa wani irin maƙwabtaka ne haka.